To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bar mu tafi jamhuriyar Nijar, inda aka kafa wata haɗaka ƙungiyoyi sama da 40 mai suna Amdrem da ta ƙunshi ɓangarori daban-daban na ƙananan 'yan kasuwa a jihar Maradi. Burin da wannan ƙungiya ta saka a gabanta shine gudanar da ayyuka irin na ci gaban al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman na yankin Maraɗin. Halaru Isufu Alhaji Yarima shine shugaban wannan sabuwar ƙungiya, ga kuma ƙarin bayan da yi wa Abdu Halilu a wata ziyara da ya kawo mana nan ofishinmu na Abuja.
Ita wannan ƙungiya ta kumshi al'ummu da dama wanda suke kamar teloli, kafinta, har ma ƙungiyar mushannin lakwal da ƙungiyar adaidaita sahu da ƙungiyar motoci masu sufuri da dai sauransu. Akalla kungiyoyi ne sama da 40 da wani abu. Gurin ta dai yanzu babba wanda ta sama gaba shine mahukuntanmu tun daga magajin gari, gwamna, su ba mu goyon baya da haɗin kai domin samun daidaito ko da ɓangaren haraji tsakaninmu da hukumomi da na da'irar Maraɗi da kuma na ƙasa gabaki ɗaya. Babban burin da muka samu gaba shine a samu daidaito tsakaninmu da manyan 'yan kasuwa, da in an samu wannan daidaiton to insha Allahu za a samu daidaito kuma tsakaninmu da hukumomi na gwamnati.
Me kuke so ku cimma da kuka wannan ƙungiya?
Babban abin da muke so mu cimma shine al'umman mu su zamanto suna da haɗin kai, wanda haɗin kai shi zai ba da damar a dinga yin ayyuka tare, wa'ansu ayyukan da yawa wanda ba sai an jira gwamnati ta yi ba, aikin yi wa kai ne da kai. Mu ga muna yin abu tun matakin farko. Abin da muke so mu kasance mun yi mai asibitoci namu cikin garin Maraɗi wanda na 'yan gari ne da kansu suka gina su da kuɗin su, da makarantun boko wanda su suka gina su da kansu, da kuma biyan haraji kai da kanka da kanka ba sai an tirsasa ma ba. Wannan shine abubuwan da muke so. In akwai haɗin kai mai kyau to shine zai sa a yi ayyukan ci gaba wanda za su raya jiha, za su raya ƙasa.
Ganin cewa an shahe shekaru da dama, amma wannan guri da kusa a gaba tun can ba alamun shi, wani hanyoyi kuke gaza ku bi ku cin wannan guri wanda shekara shekaru na gaba cikin da za a ca sun riƙe da ga hannu suna ta gingidi?
Gaskiya a Maraɗi ƙungiyoyin shekaru baya da suka wuce an samu zamanin Sarki Buzu, kamar su Jingile, su Gwanda Aula, sun yi irin wannan abin da muke yi har suka kawo wata ƙungiya da ake cewa Madalla, kuma an ga irin aikin da ta yi. Sai dai bayan wucewarsu ne, kamar da dama abu ne a wannan ɗabi'a ce ta Allah, kamar da wasu manzanni in suka wuce zaka ga an ɗauki lokaci an yi kamfan manzanni. To an samu wani ɗan lokaci wanda su ma wa'annan ɗin ba su ba ne, suna yi iyayen su, amma babban abin da ke faruwa shine babu daidaito tsakanin su da ƙananan 'yan kasuwa da fahimtar juna, kuma sannan babu kyakkyawar fahimta wadda ita ce muke so mu assasa. Aka samu kyakkyawar fahimta tsakanin manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa da hukumomi na zamani, kowa ya tsaya wurin shi, malamai su san su malamai ne na addini, malaman makarantun boko san malamai ne su, makanikawa su san kanikawa ne su, kowa ya tsaya bisa gurbin shi, kowa ya mutunta juna, to za a zama kamar yadda Sarki Bu suka assasa Maraɗi har ta zama abun koyi ƙasashen da duk ake jin Hausa ma. Duk an ce Maraɗi kuma an sani garin kasuwanci ne, kowa ya sani ta Najeriya, 'yan Mali, 'yan Burkina Faso, Ivory Coast, Benin, duk zaka ga suna zuwa Maraɗi hudda. Da wannan hudda muna son mu maida ta insha Allah.
Akwai wani adadi wanda kuke hange kan a kai ga wannan 'yan shekaru za ku cin wannan guri na?
To wannan lamari ne na Allah, amma babban abin da muka sa gaba insha Allah, yadda muke ƙoƙarin yadda magajin gari, gwamna suke ba mu haɗin kai, in Allah da ina kyautata shekarar da za ta kama 2022 zuwa da 23 za a ga ayyukan wannan ƙungiya Amdar mu ƙasa insha Allah. Na al'umma ne wanda a ɗabi'ance gwamnati aka saba ganin tana yin su, amma in Allah za a ga ƙungiyar mu na yin su a ɗabbake insha Allah.
Ina za ku samun kuɗin gudanar da ayyukan da kuka sa a gaban ku?
To kamar yadda na gaya ma wannan, kaga ai kungiyoyi ne na masana'antu da 'yan kasuwa. Shi kuma ɗan kasuwa da mai sana'a ko da wani lokaci ba za ka rasa shi da taro da la'ibaka ba. Don haka wannan cikaro cikaro da muke yi, muna kira ga kungiyoyi masu hannu da shuni da su manyan attajirai da ita gwamnati su shigo su ba mu gudunmuwa don samun gudanar da ayyukanmu yadda ya dace.
Halaru Isufu Alhaji Yarima kenan na ƙungiyar Amdrem a jamhuriyar Nijar.